Ganduje ya taya Abba murna ta cin zaɓe. Aisha Humaira da Rarara sun shiga matsala a Kano. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya kira Abba Gida Gida a waya, inda ya taya shi murna ta lashe zaɓen da ya yi a matsayin sabon gwamnan jihar Kano. To wannan dai zaɓen da aka yi a Kano za mu iya cewa tsakanin Abba Gida Gida ne da Nasiru Gawuna, amma kuma a zahiri ba haka ba ne. An yi zaɓen ne tsakanin Ganduje da Kwankwaso, wato idan Abba Gida Gida ya ci, Kwankwaso ne ya ci, idan kuma Nasiru Gawuna ne ya ci, Ganduje ne ya ci. Saboda haka yanzu dai kai tsaye zan iya cewa an kayar da Ganduje, tunda dai Nasiru Gawuna ne ya faɗi, domin kuwa shine wanda Gandujen ya tsayar a matsayin wanda yake so ya zama sabon gwamnan Kano. Sannan kuma tunda Abba Gida Gida ya ci zaɓe, to Kwankwaso ne ya ci, kasancewar Kwankwaso ne ya tsaye da Abba Gida Gidan ya kuma tallata shi har duniya ta san shi. Sannan kowa ya zaɓi Abba Gida Gida ne saboda amincewa da nagartar Kwankwaso. To Ganduje dai duk da cewa ya faɗi zaɓe, amma ya kira Abba Gida Gida ya taya shi murna akan nasarar da ya samu. Bari kuma ku ga yadda Abba Gida Gidan ya amsa wayar gwamnan.
Ga gwamnan Kano, ga gwamnan Kano, ka gaisa da shi. Mahaifina ne. Yana kan shi ne yana kai. Hello. Mahaifina mana wanda ka ji duba asibiti.
Idan kuma kun lura a bidiyon, a lokacin da gwamna Ganduje ya kira wayar, wani ne ya ɗauka. Bayan ya ɗauka ne kuma sai ya miƙa wa Abba Gida Gida wayar, inda yake gaya masa cewa gwamna ne akan layi, ga gwamna ku gaisa. Daga nan sai Abba Gida Gidan ya karɓi wayar, suka yi kuma magana a tsakaninsu. Sai dai kuma yanayin hayaniyar wajen bata ba da dama an ji magana da ta wakana tsakanin Abba Gida Gidan da Gandujen ba. Waɗanda suke wajen ne daga baya suka tabbatar mana da cewa ai Gandujen ya kira Abba Gida Gidan ne domin ya taya shi murna ta lashe zaɓen da ya yi. To wasu dai da dama sun ji daɗin abin da Gandujen ya aikata, domin a cewar su hakan yana da matuƙar muhimmanci kuma zai tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano. Amma kuma wasu suna ganin cewa Gandujen ba komai yayi ba face neman shiga saboda a raga masa akan abubuwan da ya yi Kwankwaso. To wannan da yake nan. A ɗaya labarin namu kuma, Rarara da Aisha Humaira sun shiga tsaka mai wuya, inda suka kasance ba su ga tsuntsu ba su ga tarko, domin ɗan takarar da suke ta fafutukar ya ci zaɓe, wato Nasiru Gawuna, ya faɗi.
Sako zuwa ga Aisha Humaira.
Uban babanta.
Mun zo mu faɗa mata gaskiya ko?
Dan mu saboda
Ke an gaya miki Kano Maiduguri ce?
Shine.
Wallahi abin da suke miki ma ba wani abu suke miki ba 'yan Kano.
Kuma Kano ta tsoho ce ko ta tsohuwa?
Mu muka same ki ma abin sai ya fi haka.
Ga mutane.
Allah ne ya taimaka ba da mu kika haɗu ba.
Wallahi
sai mun ci
ubanki. Ana nufin tumbur za ku yi mata.
Ba mu kai ba.
Tumbur za ku yi mata.
Ni yanzu shawara Yawa shine, amma ni shawarar da zan baki wallahi tun yanzu kafin a rantsar da Abba ki gudu ki
ma ni abin da zan faɗa. Gaban Kano, Kano tunda ba.
Aisha Humaira ki ba Kano.
Ki bi mai gidan kirara ku koma Katsina.
Wallahi tallahi.
Wallahi ta koma Maiduguri, ta koma Maiduguri. Shi ma mai gidan nake samu ya sha da kyar.
Maiduguri ma ba karɓar ta za su yi ba.
Kuma taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
To ita dai Aisha Humaira abubuwan ne sun haɗu sun haɗe mata, domin ko ba guda ɗaya ba ne. Da farko ta je zaɓe, an lakaɗa mata uban duka, ta koma ta samu ta yi zaɓen da ƙyar. Amma kuma duk da lakaɗa mata dukan da aka yi da kuma wahalar da ta sha, amma ta yi gurɓataccen zaɓe wanda a turanci ake kira invalid vote, ma'ana dai zaɓen da ta yi ba za a ƙirga da shi ba saboda ta yi shi ba daidai ba. Hukumar zaɓe ta ƙasar Najeriya wato INEC ta ba da sharaɗi cewa duk wanda ya dangwale yatsarsa a lokacin zaɓe kuma ya tsallake layin da aka shata masa na jam'iyyar da zai zaɓa, to wannan zaɓen nasa ya zama gurɓatacce wato invalid vote, wanda ba za a ƙirga da shi a cikin ƙuri'un da aka kaɗa ba.
To kamar dai da kuka sani, a ranar zaɓen an yi zaɓe ne guda biyu, wato na gwamnoni da kuma na 'yan majalisun ƙananan hukumomi. Don haka bari ku ga hoton Aisha Humaira wanda ta ɗaga takardun zaɓen nata guda biyu, wato na gwamnonin da kuma na 'yan majalisun ƙananan hukumomin, inda za ku ga ɗaya ta yi daidai, wato ta dangwala ɗan yatsanta a daidai rukunin da aka bata dama ta yi, ɗaya kuma ta dangwala, dangwalan nata kuma ya tsallake layi, wanda kuma shine gurɓataccen zaɓe. Ga kuma hoton jarumar wanda ta ɗaga takardun zaɓen nata guda biyu. Idan kun lura a wannan hoton, za ku ga a ɗaya takardar ta yi zaɓen nata daidai, wato ta dangwala ɗan yatsanta a cikin zagayen da aka bata dama ta yi, amma shi kuma ɗaya zaɓen nata dangwalin nata ya taɓa layi, wanda hakan ne kuma yasa ya zama gurɓataccen zaɓe. Bari kuma mu ƙara matso muku da hoton gurɓataccen zaɓen da ta yi domin ku ƙara tabbatarwa. To don haka ita Aisha Humaira bayan dukan da aka lakaɗa mata a gurin zaɓe, gashi ta yi zaɓen ba daidai ba, sannan kuma ɗan takarar da take fafutuka a kansa ya faɗi, wato Nasiru Yusuf Gawuna. Wannan shine abin da Bahaushe yake cewa 10 da 20. To amma fa duk da haka abin da ya faru da Aisha Humaira nafila ne idan aka kwatanta shi da abin da ya faru da Rarara, domin Rarara an ja masa asarori da ba za su ƙirgu ba. Da farko dai an je har gidan Rarara da ke unguwar Sabuwar Gandu a jihar Kano, an banka masa wuta, inda aka ƙona masa wani ɓangare na gidan da kuma kayayyakinsa. Daga bisani kuma aka je ofishinsa na Zoo Road, shi ma aka yi kace-kace da shi. Daga nan kuma aka tafi ofishinsa na Tatin Tatin, shi ma aka yi galgala shi. Tabbas Rarara ya ga tashin hankali akan wannan al'amari wanda watakila bai taba ganin irinsa ba. Kuma matasan Kano sun yi masa haka ne saboda yadda shi ma ya haƙiƙance akan cewa ko ana ha maza ha mata sai Nasiru Gawuna ya zama gwamnan Kano. Yanzu kuma ga wasu 'yan hotuna na kaɗan daga cikin irin asarorin da aka yi wa Dauda Kahutu Rarara a jihar Kano.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.